Sunana Sadiq Ilyasu, ga takaitattun labaran Channels na yau 2 ga watan Afrilun shekarar 2020. Ministan Muhalli Muhammad Abubakar ya ƙaddamar da aikin yin feshin magani a wuraren taruwar jama'a da ke faɗin ƙasar nan da nufin daƙile yaduwar annobar coronavirus. Ministan ya ce hakan ya zama wajibi duba da yadda cutar take yaɗuwa cikin hanzari a faɗin duniya. Daga Legas kuma, 12 daga cikin ƙananan hukumomin jihar 20 da gundumomin da ke ƙarƙashinsu sun karɓi tallafin gaggawa na kayan abinci da gwamnatin jihar ta samar. Wasu iyalan da ke yankunan irin su Ikeja da tsibirin Legas da Alimosho sun karɓi kunshin tallafin da ya ƙunshi kilo 5-5 na shinkafa da gari da sauran kayayyakin masarufi. Yanzu dai muna kan labarin da suka shafi annobar corona, inda wasu fursunoni da ke gidan yarin Kaduna suka yi ƙoƙarin arcewa saboda fargabar kamuwa da ƙwayar cutar coronavirus. Rahotanni sun ce fursunonin sun afkawa jami'an tsaron gidan yarin da miyagun makamai, inda suka jikkata 10 daga cikinsu. Daga ƙetare kuma, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce ta damu matuƙa akan yadda annobar corona ke neman gagarar duniya, inda yawan mutanen da ta hallaka ke ƙoƙarin ruɓanyawa a cikin mako guda. Shugaban da WHO Tedros Adhanom ya buƙaci al'ummar duniya su haɗa kai domin tunkarar annobar corona, inda yake shirin samun labarin cewar adadin waɗanda cutar ta hallaka ya kai miliyan 1. Tun bayan bullar cutar a ƙasar China a watan Disambar da ya gabata, take ta bazuwa zuwa sauran sassan duniya, inda ta hallaka sama da rayuka 43,000 tare da kama mutane fiye da mutum 860,000. Daga fagen wasanni kuma, a karon farko tun bayan yaƙin duniya na biyu an soke daɗaɗɗiyar gasar ƙwallon tennis ta duniya mai taken Wimbledon saboda annobar coronavirus. Soke gasar ya jefa harkar wasan ƙwallon tennis ɗin cikin rudani, inda babu wani wasan da aka tsara bugawa har sai tsakiyar watan Yuli mai zuwa. Daga ranar 29 ga watan Yuni mai zuwa ake sa ran gasar ta Wimbledon za ta ci gaba da gudana tsawon makonni 2, inda Novak Djokovic da Simona Halep ke shirin kare kambunsu a wasannin 'yan ɗaiɗai. Sai dai sanarwar da masu shirya gasar ƙwallon tennis ɗin na duniya suka fitar a labar da ta gabata ta ce sun miƙa wuya ga ƙaddara tare da yin takaicin yanke wannan shawarar. Takaitattun labaran kenan, a ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Channels domin samun wasu sabbin labaran. Ni ne naku Sadiq Ilyasu.